Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana. Babi na 24. Ita ma ɗin a dalilin babanta ne ya haɗa su tun wani aiki da Ibrahim ɗin ya yi wa babban ɗansa na dashen ƙoda mai suna Ali. Su mutanen Sokoto ne usul, Hausarsu ce take fallasa hakan. Za a iya cewa Ibrahim na son Safina, kasancewarta daban da sauran 'yan matansa. Mahaifinta ba dattijon banza ba ne, a'a Basakkwacen ɗan boko ne da ke maintaining nationality ɗinsa da na iyalinsa a ko'ina, yake kuma iya ƙoƙarinsa a kan tarbiyyarsu. Safina ba ta shigar banza, ga ƙwaƙwalwa, ɗaliba ce a jami'ar da Ibrahim ya yi, University of Chicago, ga ta da son addini, ga kyau kamar ita ta yi kanta, ita ma baƙa ce black beauty, don haka Ibrahim ke son ta. Ba ta da rawar kai da kula maza, don haka mu'amalarsu ta yi tsayi. Ibrahim zai iya rantsewa shi ne namiji na farko da ya kai hannu jikin Safina, ya sanya ta cikin wata rayuwa da ba za a ce ba ta sani ba, amma ba ta yin ta. Ta yi amanna da ita ne alfarmar kalmar so da tasirinta, musamman ga ɗiya mace ma'abociyar rauni da gajartar tunani. Bai kuma taɓa keta alfarmarta ba, ba ita kaɗai ba ma bai taɓa ba, iyakacin abin kenan. Ya kuma daɗe da alƙawaranta wa ransa duk rintsi ba zai taɓa keta alfarmar ɗiya macen da ba matarsa ba, saboda faɗar Sallallahu Alaihi Wasallam a kan zina, idan ka yi da 'yar wani babu shakka za a yi da 'yarka, ƙanwarka ko uwarka. Wannan ya sa Ibrahim sau tari kasancewa cikin azumi, domin danne sha'awar zuƙa-zuƙan matan da ke neman cinye shi ɗanyensa, ya kuma ɗaura wa kansa al'adar ƙin riƙe waya. Wannan ƙwarai ya taimaka sosai wajen gyara rayuwar Ibrahim. Don haka ne da Dadi ya kawo zancen aure ya yi saurin amsawa, domin ya iso wani limit na tsananin buƙatar auren. Sai dai ya yi zaton Dadi zai ja abin da ɗan nisa har ya gama da wasu 'yan matsalolin da ke gabansa, musamman zuwa nan jinya. Ya kuma fi son zaɓen Dadin a kan zaɓensa, don ya san ba zai taɓa zaɓa masa matar banza ba, ko da nan gaba zai ƙara da Safina. Aƙalla yana da uwar gidan da ta san kimar iyayensa. Mamin nan da Dadi da babu kamar su, za kuma ta san cewa zaman iyayensa take, kada ta kawo masa wata fifika idan ta san shi ya ganta ya ce yana son ta. Akwai dai abin da ya taɓa takura zuciyarsa a can baya, wani lokaci can da ya shuɗe na ƙuruciya. Yes, ƙuruciya mana, amma mai girma. Abin da ya riga ya wuce, wanda ya yi wa yaƙin zuciya da ƙwaƙwalwa, har ya samu ya yi fata-fata da shi ya fatattake shi daga rayuwarsa, domin ya fahimci ba ƙaramin barazana ba ne kuma ƙalubale ga ci gaban rayuwarsa da abin da ya rabo shi da gida, iyaye da 'yan uwansa. Ya tabbata barin abin ya haɓaka ko ya fito sarari a wancan lokacin da yake matashi, matashi mai ƙuduri, zai rugurguza ginin da yake son yi wa rayuwarsa ne da burin iyayensa a kansa. Kuma yana da burirrika da al'amuran da ya sa gaba da suka sha gabansa al'amarin, suka dame shi suka shanye a muhimmanci. Tun daga wancan lokacin Ibrahim bai ƙara takura wa zuciyarsa a kan ɗiya mace ba. Ƙananan kurakuran da yake yi ma yana roƙon Allah ya yafe masa as soon as ya aikata, domin a ganin Ibrahim da wautarsa a wancan lokacin, yana da kyakkyawar hope ɗin cewa daga ranar da Dadi ya ba shi auren da yake iƙirari, babu shi babu wannan abubuwan. Abu ɗaya ma ya sa yake refreshing ɗin bakin Safina, leɓɓanta da tsagar bakinta su ke fizgar hankalinsa, kamar ita ta yanka wa kanta. Take kuma ba shi araha, saboda son da take masa, shi ma kuma yana jin zai iya aurenta ko a nan gaba, amma ba a matsayin uwar 'ya'ya ba. Dalilinsa shi ne gata ya yi wa rayuwarta yawa, ba za ta iya yi wa 'ya'yansa irin tarbiyyar da yake so ba, irin yadda uwa da uban shi suka ɗora su a kai.
Hankalin Ibrahim ya yi ƙololuwar tashi jin Mami na kuka, ya ƙara riƙe wayar a kunnensa da kyau. Sai ya ji cikin shashshekar kuka Mamin na faɗin, "Dadi ba ya so na yanzu, a kan wani ɗan kuskure ƙalilan him ya zan yi?" Ta ci gaba da rusa masa kukan da bai taɓa ji ko ganinta tana yi ba. Abin da ya sani shi ne, Mami da Dadi na matuƙar son junansu, ta yadda har ɗaya ba ya iya jure ɓacin ran ɗaya na lokaci mai tsayi, ba tare da ya shiga tashin hankali ba, ba kuma ya ɗaukar fushin ɗan uwansa da sauƙi ba tare da ya yi nadamar al'amarin ba fiye da kima. Kwantar da hankalinki Mami, kukanki na gigita ni, ba na son in ji, ko laifin na mene ne, amma zan bai wa Dadi haƙuri. Ni ma ba cikakkiyar lafiya ce da ni ba. Last week aka yi discharging ɗina daga asibiti. Zan kira Dadi yanzu. Ai sai Mami ta manta da nata damuwar, muryar tana rawa ta ce, "Mai ya same ka?" Ai na ji sauƙi Mami, ulcer na ce ta motsa irin motsawar da bata taɓa yi min ba.
Ban gaya muku ba ne don kada na tada muku hankali ku zubar da ayyukanku ku ce za ku taho wajena. Amma dai yanzu alhamdulillahi. Ina son ki Mom. Kuma fa ya kamata zuwa yanzu ki dinga kiyaye lafiyar zuciyar Daddy. Shekaru sun tura, yana buƙatar stable family care. A abubuwa da dama kuna da ra'ayi ɗaya amma ya ce yanzu kin canza, saboda ruɗin ƙawaye. Kin zaɓi bin ra'ayin ƙawayenki a kan nasa. Kin daina bin ra'ayinsa sai dai ke ya bi ki. Sai abin da ƙawayenki suke so kike yi waɗanda kin kasa gane ba masoyanki ba ne. Anya Mami? Ina nan tahowa Najeriya nan da wata ɗaya. Dr. Asma'u ta kawo doguwar ajiyar zuciya. Wane irin zurfin ciki ke da Dr. Mansur da babu mai jin zuciyarsa sai Ibrahim, hatta ita matarsa Asma'unsa. Ita ko a fuska bai taɓa nuna mata tana yi mishi ba daidai ba, duk da ita akan sanin kanta ta san ta yi mishi ba daidai ɗin ba. Kawai ya daina yarda ya kaɗaice da ita, ya daina zaman gidan sam-sam. Abinci ko ta mance yaushe rabon ya zauna su ci tare da 'ya'yansu, wanda a da yake da ƙaƙƙarfar aƙida a kan hakan. Domin yakan ce hakan na ƙara ƙauna a zuciyar 'ya'ya da iyayensu, yana hana yaro ya zama mai kwaɗayi, yana ƙara jin ƙai da haɗin kai tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Abin da Mami ba ta sani ba shi ne, can a Farm Center yake cin abinci in yana da buƙata wajen Inna Juma da Sirika, a yi hira a yi raha ya cika su da shopping sannan ya dawo Lamiɗo Kirisdan, ya nemi gadon barcinsa ya kulle da makulli. Duk don ya hora Asma'un a bisa sababbin halayen da ta tsiro masa da su waɗanda ba zai ɗauka ba ko ɗaya. An ce kukan kurciya jawabi ne, in tana da hankali sai ta gane. Ba ta gane ɗin ba sai yanzu da ɗan cikinta ya ankarar da ita. Ita kanta ta san mai laifi kan laifi ce a wajen Dr. Mansur. Bai taɓa tambayar ta ina Raihana ba tun ranar da ta kore ta, wanda a yanzu take cikin fargabar ina yarinyar ta shiga babu ko ɗuriyarta. Amma Dakta bai tambaya ba. Bai tambaye ta ina Khalifa ba, ina kuma zancen aurensa da ta hana ya kwana, ina wadda ta aura masa me take ciki, me take ba ta tunda Khalifan baya nan. Ita kanta ta fi son kada ya tambaye ta, don ba ta da amsar bashi. Sosai yake sakar mata fuska a falo in sun haɗu gaban 'ya'yansu. Sai dare ya yi ya garƙame ƙofarsa. Wannan ya fi komai tada hankalin Dr. Asma'u, wadda ke son gyara kuskurenta. Amma Dakta ya ƙi ba ta dama, babu fuska ma ba shi da lokacinta. Ba don yana kwana a gidan ba ma ai da sai ta ce wata ce ta janye shi, kasancewarsa mai farin jinin mata a wajen aiki, manya da yara, masu aure da marasa aure. Duk da ya manyanta saboda yadda Allah ya suranta shi, ya kuma yi masa ado da kirki da tausayi har ma da nuna kulawa ta musamman ga marasa lafiyarsa da ƙananan likitoci da ma'aikatan da ke ƙarƙashinsu. Wadatar zuci da riƙon addininsa sun shafe shekarunsa a jiki da fuska, sun ba shi shekaru 45 na magidanci mai ƙananan 'ya'ya.
Ajiyar zuciya ta sake yi ta kasa ce da Ibrahim komai. Ba shakka ta yi kuskure. Anya ma ita ce? Ta mai da kanta jahila haka? Ina zurfin tunaninta, ina kwalayen iliminta? Ta mai da kanta irin matan bakin kasuwa. Nadama ce take shigarta sosai, a kasalance ta ce da Himu, komai ya canza daga yau insha Allahu tunda na yi maganin matsalar. Kai min addu'a ka ba shi haƙuri Himu don Allah. Tausayi da ƙaunar Mamin suka ƙara kama shi, a take ya ce, Mami komi ya wuce, na ari bakin Daddy na na ci masa albasa. Komi ya wuce, sai na iso. Ya kashe wayar da sauri don zuciyarsa ba za ta iya jurar sauraron kukan mahaifiyarsa ba, wanda ke tada tsigar jikinsa, har ya sanya wa jikinsa tsuma. Ibrahim kenan, shi da Khalifa ban san wa ya fi ƙaunar mamin nan ba Takori. Allah ka bar mu da iyayenmu mu rayu tare har ƙarshen rayuwa. A Farm Center, halan waken nan dai da aka ɓarza shi aka fidda dusar kafin a yi faten nan. Dr. Mansur kenan ke tambayar Inna Juma. Rahane ta ɗau fulo na kujera ta tura bayan Daddy bai lura da shaƙiyancin da ta yi masa ba. Ya sake tambayar Juma. Kuma kifin niƙa shi kika yi a blender kafin ki zuba? Ai sai Raiha ta kwashe da dariya. Inna Juma ta zuba mata duka a cinyarta ta ce, uban naki kike ba shaƙiyanci ko? Ya yi kama da Malam Hudu, kakanta wanda ya haifi Yalwati. Sai a lokacin Dr. Mansur ya ankara da abin da ke faruwa. Ya ƙarashe lomarsa ta ƙarshe ya miƙe ya kora da lemun safari cikin tambulan. Ya ɗauki makullan motarsa ya hanyar ƙofa yana murmushi ya ce, ƙyale ta Inna Juma, ta mai da ni kakan nata, ya fiye min da ta riƙe ni a matsayin siriki ta dinga nuƙu-nuƙu da ni. Ta kasa gaya min damuwarta bayan ni ne uwarta, ni ne ubanta, ni ne abokinta kuma ƙawarta, ke kuma kakarta. Bari in wuce gida, yamma ta yi. Yanzu zan yi tuƙi da kuzari tun da hanjina ya warware. Gosulo ne dai na san sai ya kai ni magariba a titin nan idan ma na yi sauri kenan.
Kano ta cika, alhamdulillahi Kanon Dabo ta yi zarra a jihohin Najeriya gaba ɗaya wajen albarkar al'umma. Raihana ce ta buɗe masa ƙofar motar ya shiga ta rufe. "Sleep well, Daddy," ta faɗa tana ɗaga masa hannu har ya bar gate ɗinsu. Yana ɗaga mata shi ma. Mai gadi ya kulle, ita kuma ta koma cikin gida. Nan ta ga wayar Daddyn a nan inda ya tashi saitin faten waken Inna Juma ya mantar da shi. Ta ce, "La, Inna, kin ga Daddy ya manta wayarsa." Inna ta ce, "Sai ki adana, gobe ya karɓa." Ta ce, "Ba lallai ya zo gobe ba, ƙarshen wata ne zai je Takai. Bari dai na ajiye ɗin." Ta yi ɗakinta da ita ta sanya a kan lokar gadonta. Ta faɗa bayan gida don ta yi alwalar sallar magariba kafin lokacin magariba ya cika. Raihana na zaune kan sallaya da carbinta a hannu cikin kyakkyawar shiga da ta ware musamman don yin ibada. Doguwar abaya ce ƙirar Kuwait da farin hijab wanda ya tsaya iya gwiwarta. Tana yi wa Ubangiji tasbihi har aka kira magariba ta tada sallah. A lokacin da wayar Daddy da ke kan lokar gadonta ta soma ɗan kiɗa ba mai cika kunnuwa da gigita mutum ba. Don haka a natse ta ci gaba da sallarta har ta idar, mai kiran bai haƙura ya daina kiran ba. Sai kira yake akai-akai, yana yi yana karawa. Ta miƙe ta kwanta a gefen gadonta ta ɗauki wayar Daddy don ta kashe. A ranta tana ƙunƙuni cikin faɗin, "Wannan ba kira ba ne ba daga emergency. Haba, ko in ji, ai yana son sabis kafin ya ci gaba da aiki balle mutum ɗan adam. Amma shi Daddyn ba ya gajiya, ko ya kwana da an kira shi komin dare zai tafi. Ni gara ma da ya bar wayar, yau da ɗaya dai ya huta." Amma ga mamakinta sai ta kasa kashewa ta zuba wa lambar ido, domin ba ta yi kama da normal lambobin da ta saba gani ba, lambobi ne rankatakau, international. Haka nan ta samu kanta da faɗuwar gaba, mutuwar jiki da sanyin gwiwa wanda suka dage da cewa lallai suna son amsa wannan wayar. Ta gaya wa mai su Daddy baya tare da wayar, don ganin yawan kiran mai nuna mai ita a matse yake da son magana da Daddyn. Daga ƙololuwar duniya, ba kiran asibiti ba ne. A daidai lokacin da kiran ya ƙara shigowa sai ta kishingiɗa ta amsa. "Dakta baya tare da wayar fa." Wata irin sassanyar murya ce mara amo da karsashi sannan kuma mai taushi yarinyar ta yi amfani da ita wajen yi masa wannan kalamin, wacce ta tsirga har cikin ƙwaƙwalwarsa ta haifar masa da macewar jiki. At the same time ta tada tsigogin jikinsa. Da ta ji an yi shiru kawai sai ta katse wayar ta ajiye. Ta ɗau remote ta kunna AC ta soma addu'ar kwanciya barci. Ibrahim ya shiru yana kallon wayar hannunsa tsaye yake a balcony ɗin gidansa. A saman bene yana kallon yadda ruwa ke tsiri, yana zuba cikin furanninsa korare shar. Akwai wani abu cikin muryar yarinyar nan da bai taɓa ji a muryar wata ɗiya mace ba, mai sanya sanyin jiki da kasala. Mai ya haɗa Daddy da budurwa har wayarsa ta je hannunsa? Yana da kyakkyawan zato a kan mahaifinsa, amma wannan ba Abida ba ce, ba Jawahir ba, ba kuma Aziza ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.